Wa iza qultum, in za ku yi zance, fa adlu, ku yi adalci. Allahu akbar. Adalcin zance, ka faɗi gaskiya ko da ta shafi kanka, ta shafi babanka ko wanka ko kaninka ko surukinka. Gaskiya ka faɗe ta kowa ta shafa a duniya. Ka tabbatar wa da mai gaskiya gaskiyarsa ko da abokin adawarka ne. Ka tabbatar wa mai ƙarya ƙaryarsa ko da ɗanka ne na cikinka ko da shi ne mahaifinka. Wannan shine ma'anar wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Idan za ku yi faɗi, ku yi adalci cikin faɗin ku, ku zanto masu gaskiya cikin maganganun ku, ku yi adalci walau kana za qurba. Kada wani mai kuɗi ya maka kwarjini, ya yi zalunci, ka tabbatar masa gaskiya bayan ko shi azzalimi ne. Kada wani mai mulki ya maka kwarjini, ya yi zalunci amma kai ka bashi gaskiya bayan ko azzalimi ne. Kamar yadda kada tausayin wani talaka ka ce to ai yanzu na san zalunci yayi, amma yana talakan nan kuma in na tabbatar masa kuma aka yi masa hukunci kuma ai zai ƙara shan wahala sama da wahalar talaucinsa. Allah ya fi ka jin tausayinsa, amma ya ce ai masa hukuncin. In wancan ko mai kuɗi ne ko mai girma kake ganin girmansa, Ubangiji ta'ala ya fi shi girma kuma. Shi yasa Allah ce in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu aula bihi. In wanda zaka ba da shaida akan sa ghaniyan mawadaci ne, kada maka kurjini, aw faqiran ko talaka ne, kar ka ce kana jin tausayin sa. Irin yadda waɗansu suka zo cewa ya mace biyar Allah ana jin tausayin ta, wai suna jin tausayin, wai su suke jin tausayin ta. Wai ya za a ce ita ya tsayar mata da haddi, shi kuma ba a tsayar masa da haddi ba, wai suna jin tausayin ta. Arna kenan, ko da sun sa rigar musulunci yawancin su arna ne. Wai sun zo suna maganar cewa wai suna jin tausayin ta. Ma'ana Ubangiji da ya ce a yanke mata hukunci baya da tausayi, su ne masu tausayi. Ayar Qur'ani da hadisan manzon Allah ba su da tausayi, shine fa mafahumin zancen su. Su sun fi aya tausayi, sun fi hadisi tausayi. Kuma irin wannan waɗansu ɓata gari ana lissafa su a cikin mu idan an tashi labari, in an zo census za a yi ƙididdiga sai a sa su a cikin mu, amma ko ba sa cikin mu. Dan dukkan mutumin da ke sukan Qur'ani, yake sukan hadisin manzo Allah, yake sukan shari'ar musulunci, wannan ya za a yi zo musulmi kuma? To amma ga sunan wani ma dan gidan sarautar Kano ne, kullum aikin sa internet ya zagi musulunci, ya zagi shari'ar musulunci. Kullum aikin sa an yi zalunci a Sokoto, an yi zalunci a Zamfara, a Lagos yake da zama, a gaban sa yan ofisi suka kashe duk wanda suka kashe, ko su tsira ɗaya bai taɓa rubuta a kansu ba. Wa amma mai tausayi ne, shi mai son yancin ɗan adam ne. A shi wato shi mai ƙoƙarin faɗin gaskiya ne, wai shi social critic ne, wato annaqidul ijtima'i, ababai da suke faruwa ijtima'iyyan ko ma waye kaza ya kamata ka faɗa, wai shi shine matsayinsa, annaqidul ijtima'i. Amma ya manta da su yan ofisi din ba society ɗinka suke ba, a cikin environment ɗin da kake zaune a Lagos ba nan suka yi tsaya ba, me ka rubuta akan su har ne? Sai musulunci, sai Qur'ani, sai hadisi.